أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 8 ga watan Almuharram, jira 1444, wanda ya daidai da ranar 6 ga watan 8, 2022 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasi na 41 a cikin wannan sura, shine darasi na 268 daga farkon Alkur'ani. A darasin da ya gabata muna cikin aya ta 52, faɗin Allah ta'ala: falamma ahassa Isa minhumul kufra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، آمنا بالله وشهد بأننا مسلمون.
Allah ta'ala ya ce: falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Wannan ayar muna karatunta, wanda a ciki Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin matsayar Bani Isra'ila game da Annabi Musa, game da Annabi Isa, a lokacin da ya zo musu da ayoyi bayyanannu. Maimakon su yi imani sai suka kafirce. To a yayin da ya hango kafirci a tattare da su, qala, sai ya nemi taimako, ya ce: man ansari ila Allah? Wane ne zai taimake ni zuwa ga Allah? Ma'ana, wa zai taimake ni domin Allah? Wa zai taimake ni taimakon da zai kai shi zuwa ga samun nasara da matsayi da rahama a wajen Allah? Qala al-hawariyuna, nan take al-hawariyun, sahabbansa masu ikhlasi, masu tsarkakakkiyar zuciya, suka amsa suka ce: nahnu ansarullah, mu ne mataimakon Allah. Wannan ita ce gabar da muka tsaya. Bayan sun tabbatar masa da cewa su ne mataimakan Allah, mataimakan addinin Allah, sannan suka ƙara masa da cewa amanna billah, kuma mun yi imani da Allah. Amanna billah, mun yi imani da Allah. Al-iman a lugar Larabci, kamar da muka saba faɗa, shine yarda da abu a cikin zuciya da kuma tabbatar da shi. Sai dai malamai suna cewa shi al'imanu a luga a khassu min at-tasdiq, ya fi kalmar tasdiq, gaskatawa, zama a khas, domin shi tasdiqun ne bi iqrar, gaskatawa ne da iqrari. Shi yasa yake yin ta'addi da ba'un, sai a ce amantu bihi. Ba zai yiwu ba a mayar da shi ya zamo ma'anansa ɗaya da at-tasdiq, kamar da yawa daga cikin malamai suke ta'arifin imani da at-tasdiq. Idan mutum zai maka, ko da yawa daga cikin malamai idan za su yi ta'arifin imani a ma'anansa na luga, sai su ce shine at-tasdiqu, ko su kara su ce at-tasdiqul jazim. To amma malamai suna cewa al-iman akhassu min at-tasdiq, saboda shi al'amari kalmomi idan suka zama mutaradifat a Larabci, ana samun kalmomi mutaradifat suna bayar da lafazi daban amma ma'anansu ta zo ɗaya, su zama kalmomi ne masu goyawa juna baya. Wasu sai suka ce imani Da tasdiq haka suke, wato lafuzza ne wanda suke mutaradifat. To amma malamai da suke inkarin haka suke cewa iza kana wato muradifan lishay shi anna shay'a, suna cewa anna shay'a idza kana muradifan lishay'i, idan abu ya zamo yana wato bibiyar wani abu, yana goya masa baya, ya zo da irin ma'anar da shi wancan ɗin ya zo, to ta'adda bi ta'addiyatihi, zai yi ta'addi da irin abin da wancan shi ma yake yin ta'addi da shi a Larabci. Wa lazima bi luzumihi, kuma yakan lazimci abin da wancan yake lazimta. Duk abin da wancan lafazin yake lazimta, yake lazimtawa, to wannan ma da ya zama mutaradif ɗinsa shi ma yakan lazimta wannan abu. Suka ce to abu ne sananne, idan muka dawo muka kalli kalmar al-iman da at-tasdiq, za mu samu kalmar amana ko lafazin amana lafazi ne ta ta'adda bi mala ta ta'adda bihi sadaqa. Amana yana yin ta'addi da abin da kalmar sadaqa ba ta yin ta'addi da shi. Akan ce sadaqa bil khabari, ya gaskata game da labari, amma ba za a ce sadaqa lahu, ba za a ce sadaqa lahu. Ana son a ce ya gaskata shi, ba za a ce sadaqa lahu ba, sai da a ce sadaqahu. An gane? Sannan ana cewa sadaka Zaidan, ya gaskata Zaidu, amma ba za a ce amana Zaidan, ya yi imani da Zaidu ba. Ba a faɗar haka, sai da a ce amana bi Zaidin, ko kuma a ce amana lahu, ko a ce amana bihi, ko a ce amana lahu. To kaga shi abin da wannan yake ta'addi da shi, wannan baya ta'addi da shi. Wannan sabanin da aka samu yana nuni zuwa ga cewa ba ma'anansu ɗaya ba, ma'anansu yana da bambanci. Shi yasa malamai suka ce imani a lugha akhassu min at-tasdiq, domin shi kalmar tasdiq, wato domin shi kalmar al-iman tasdiqun ne bi iqrar, tasdiqi wato gaskatawa ne, sannan kuma tare da iqrari. Sannan kuma ana amfani da shi dangance da labarin abin da zai zo nan gaba, ko kuma labarin abin da yake gaibu ne. Idan aka ce ya yi imani da kaza, to kalmar imani a Larabci wato ana amfani da ita akan imani da abin da yake gaibu. Saɓanin tasdiq, ana yin imani da abin da yake ga'ib ne, amma kalmar tasdiq ita ana yin amfani da ta wato akan abin da yake hadir da kuma ga'ib gaba ɗaya, ko abin da ya wuce. Labarin abin da ya wuce, in mutum ya ga maka, in labarin ya dace da daidai, sai a ce sadaka, ya yi gaskiya. Amma abin da yake labarin shi kake ji, ko kuma abin da yake ga'ib ne, to idan aka gaya maka shi ka yarda ka gamsu, sai ka ce amantu, na yi imani. To kaga nan ma suna da bambanci. Sannan tasdiq, abin da yake kalubalantar kalmar tasdiq shine at-takdhib, sadaqa, kadhaba. Da ka muqabilin kalmar at-tasdiq shine at-takdhib, amma muqabilin kalmar al-iman shine me? Al-kufr, shine al-kufr, kafircewa. Shi kuma kalmar al-kufru laisa khasun bi kufri takdhibin, wato kafircewa ba ta hanyar karyatawa kaɗai ake kafircewa Allah ba. Ana kafircewa Allah ta hanyar karyatawa, ana kafirce masa ta hanyar inadi, ana kafircewa Allah ta hanyar munafirci, ana kafirce masa ta hanyar girman kai da sauran abubuwa irin wannan. Da haka ake da nau'ukan kafirci da dama: kufru takzib, akwai kufru abin nan irad, akwai kufurun nifaq, akwai kufurul istikbar da sauransu irin wannan dai. To wannan shi yake nuna maka ashe akwai bambanci tsakanin al-iman a luga da kuma at-tasdiq. Shi yasa al-ahnaf da suka yi hujja da wannan akan cewa ma'anan al-iman shine at-tasdiq, sai suka ce kenan imani ya ƙunshi abin da yake zuci ne kawai, yarda da zuci da gamsuwa a zuci shine imani. Suka ce aiki baya shiga cikin musamman iman, aiki baya shiga musamman iman. Abin da yake zama shine imani, abin da ake cewa imani abin da ya tabbatu a zuciya. Mai dalilin ku? Saboda a luga ma'anar al-iman shine at-tasdiq. To sauran malamai da suka yi musu inkari akan wannan suka ce a'a, kalmar iman daban, kalmar tasdiq daban. Daka in aka ce al-iman shine ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, abin da ya tabbatu a zuciya kuma aiki ya gaskata shi, aiki yana shiga cikin musamman iman. Shi yasa a shari'ance Ake ta'arifin imani da al-iqrarul mustalzimu lil qabuli wal iz'an, shine iqrari, tabbatar wadda take lazumta wa mutum karɓa da kuma jawuwa. Duk abin da aka zo maka da shi ka karɓa, duk inda aka ja ka ka jayu, abin da aka neme ka ka aikata ka aikata. Wayannan ayyukan duka suna cikin musamman iman. To irin wannan imani shine wanda sahabban Annabi Isa suka yi, suka ce masa amanna billah, mun yi imani da Allah, ma'ana mun gaskata, mun yi ikirari, mun karɓi abin da ka zo da shi, mun saduda. Amanna billah, mun yi imani da Allah. Faɗar su amanna billahi, mun yi imani da Allah, wannan da suka faɗa yana nuni zuwa ga cewa sun kasance a daraja mafi ƙololuwa ta imani. Sannan kuma mutane ne wanda wato zuciyansu a wanke take tatas, a cike take da hasken imani. Domin yana neman taimako ba su tsaya inda inda ba, kai tsaye suka amsa masa, suka ce nahnu ansarullah, kuma suka ce amanna billah. Wannan faɗa ta su yadullu ala annahum kanu fi darajatil ulya min quwwatil iman, suna daraja mafi ƙololuwa na ƙarfin imani, wa naqa'is sarira, da kuma tsabtatuwar abin da yake cikin zuciyansu. Zuciyansu a wanke take, a tsaftace. A nan malamai suke cewa ashe mutum ya yi wa kansa shaida da imani, ya ce na yi imani da Allah, ko ya ce ni mumini ne, ko ya ce ni musulmi ne, ko abin da ya kama da haka, ba a lissafa shi a matsayin yayi riya, musamman ma idan zai faɗi wannan ne a babi na biyayya, a lokacin da yake ƙoƙarin nuna biyayyarsa ga wanda yake bi, sai ya ce na yi imani ko na miƙa wuya ko abin da ya kama da wannan. To ba a cewa ya yi riya a irin wannan halin, domin a wajen tabbatar da imaninsa da bayyana imaninsa da bayyana miƙa wuyansa akwai fa'ida da ake samu. Fa'idar shine taqwiyatul matbu, ƙarfafa wanda yake bi. A lokacin da kace wa annabi na yi imani da kai, ko na miƙa wuya, ko kuma kace masa ni mabiyinka ne, ka gaya masa haka, ka ce ana min atba'ika, ni ina daga cikin mabiyanka, ko shakka babu za ka ƙara wa wannan annabin ƙarfin gwiwa, zai dinga ganin yana samun ƙarin mabiya. Ko da wani ne ya buɗe da'awa ta musulunci, da'awa ta sunna, da'awa ta kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna, sai ka nuna masa goyon bayanka, ka fito a zahiri ka nuna masa kana goyon bayansa 100% akan wannan da'awa tashi, kuma a shirye kake ka taimaka da abin da kake iyawa, to za ka ƙara masa ƙarfin gwiwa akan wannan da'awar da yake, za ka ƙara masa ƙarfin gwiwa. Da ka bayyanawar wannan ba a ce masa riya. Sai dai malamai sun yi saɓani, shin yana halatta mutum ya yi istisna'i a wajen da'awar imani ko ambaton imani a lokacin da zai ce ni mumini ne? Shin dole sai ya ce insha Allah, ko kuma ba sai ya ce insha Allah? Nan suka yi saɓani, a nan malamai suka yi saɓani. Mutum idan ya ce ana mu'min, ni mumini ne, shin dole sai ya ce insha Allah ko ba dole ba ne? Daga cikin malamai akwai wanda suka ce baya halatta dan mutum ya ce ni mumini ne ya ce insha Allah. Suka ce baya halatta, domin faɗar insha Allah wannan zai wato nuna kamar yana shakka akan imanin nashi kenan, zai zama kamar yana shakka, kamar bai magamsu kenan shi muminin ba ne, shi yasa yake istisna'i yana cewa insha Allah, kenan bai magamsu shi muminin ba ne, sai ya zama kamar yana shakka a cikin imaninsa. Zaka suka ce baya halatta idan mutum ya ce ni mumini ne, shi imani baya buƙatar shakka, so ake a samu al-yaqinul jazim, tabbataccen yaƙini game da imani. Amma idan ka fara ni mumini ne insha Allah, ka fara kawo wasu istisna'at, wannan kamar yana nuni zuwa ga kenan kai kanka kana shakka, shi kuma ba a son shakka a cikin imani. Da haka suka ce baya halatta idan mutum zai ce ni musulmi ne ko zai ce ni mumini ne sai ya ce insha Allah a wajen wa'annan malaman. Wa'insu kuma suka ce ai wajibi ne ma ya ce insha Allah, idan bai ce insha Allah ba yayi haramun. Wajibi ne idan mutum ya ce ni mumini ne, suka ce ya ce insha Allah. Suka ce shiru ma ba tare da ya ce insha Allah ba wannan haramun ne. Sai suka allala wannan da cewa ai shi imani mai amfani shine imanin da mutum zai mutu a kansa, imani wanda mutum zai mutu a kansa. Shi kuma mutum bai san a wani lokaci zai mutu ba, baka san a wace rana zaka mutu ba, baka san a ina zaka mutu ba, akan imani zaka mutu ko ba akan imani ba. Daka idan ka ce kai mumini ne ba tare da kuma ka ga ƙarshen ka ba, to wannan wato idan ka ce kai mumini ne jazman ba tare da ka ce insha Allahu ba, Alhali baka san menene ƙarshen ka ba, sai zama kamar kayi laifi. Kenan dole ne ma ka ce insha Allah a wajen wa'annan malaman. Dole ka ce insha Allah, ma'ana in Allah ya yarda akan imani, kai mumini ne, kuma akan shi zaka cika. To sai dai wannan wajahin malamai suka ce ba wajahi ba ne wanda yake sahihi. Sannan illar da suka kawo ba illa bace karɓaɓɓiya, domin shi ɗan adam yana magana ne game da hadir ɗinsa. Ɗan adam yana magana game da me? Hadir ɗinsa, abin da yake ciki a halin yanzu, akan shi yake magana, akan shi yake ba da labari. Mustaqbal ɗinsa, wannan iliminsa yana wajen Allah. Mustaqbal ɗinsa, iliminsa yana wajen Allah. Da bai san me zai faru da shi a yau ko gobe ba, amma a yanzu dai da yake magana shi mumini ne. Da haka ko bai ce insha Allah ba, ba wata matsala, tunda yanzu da yake magana shi ɗin muminin ne. To ko da nan gaba wani abu ya zo ya canza, ya sauka daga kan layin imani, ai wacce magana da ya faɗa a farko bai ƙarya ba, domin a lokacin da ya faɗe ta ɗin shi mumini ne. Da haka ba sai yayi wannan, ba dole sai yayi wannan istisna'in ba. Sai dai al-ma'khaz as-sahih, inda cewa suka yi zai ce ya ce insha Allah saboda ya guje wa tazkiyatun nafs, ya guje wa tsarkake kai. Allah ya ce wala tuzakku anfusakum, fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawunanku. To sai ce insha Allah saboda kada ya zamo ya tsarkake kansa, wanda wannan kuma zai lazumta yi wa kansa shaida da shiga aljanna. Kamar cewa ni mumini ne bai sa istisna'i ba, to kamar ya tsarkake kansa irin tsarkakewa da za ta lazumta masa shiga aljanna. To a irin wannan sai a buƙaci ya ce insha Allah. To inda wannan wajahin suka kalla, da shi ne abin da zai fi, ba wancan wajahin da suka yi hujja da shi ba. To wannan shine ra'ayin malamai na biyu da suke ganin wajibi ne ma wai a ce insha Allah. In ka ce ni mumini ne, wajibi ka ce insha Allah. Akwai malamai na uku wanda suka ce su da suka zo sai suka yi tafsili, da suka zo shi sai suka yi tafsili, suka ce akwai lokacin da cewar insha Allah zai zamo ja'iz ne, ba wajibi ba. Zai zamo ya halatta ka ce ja'izi ne ka ce insha Allah, in ce ni mumini ne ka ce insha Allah. Suka ce wannan idan yayi istisna'in ne ala wajhi tabarruk, yana mai neman tabarrukin Allah a cikin imanin nashi, yana mai neman albarkar Ubangiji, sannan kuma yana son ya bayyana cewa komai yana faruwa ne da mashi'ar Ubangiji. To sai ce ni mumini ne insha Allah, da wannan niyyar suka ce to ja'izi ne. Suka ce ja'izi ne domin abin da yake tabbatacce ya riga ya faru, ko kuma abin da ake da tabbacin zai faru, babu laifi dan mutum ya yi sanya mashi'ar Allah a ciki, ya yi istisna'i da mashi'a a cikinsa. Abu ne da an san ya riga ya faru ko tabbas faruwa zai yi, kuma babu laifi in ka tashi bayanin faruwarsa ka ce insha Allah. Alqur'ani ya nuna mana wannan. Allah ta'ala yana cewa la tadkhuluna al-masjida masjid al-harami insha Allahu aminin. Za ku shiga masallaci mai alfarma in Allah ya so kuna cikin aminci. Tabbas za a shiga masallacin, ko shakka babu, amma sai aka sa insha Allah. Ina fata an fahimta. Ga addu'ar makabarta, wa inna insha Allahu bikum lahiquna, tabbas mutuwa za mu yi, tabbas sai mun iske su, tabbas ne wannan, amma kuma sai a sa insha Allah. Wannan ja'iz ne, babu laifi, wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Suka ce amma idan abin da ya sa ya ce insha Allahu din shakka ce, to haramun ne, saboda yana shakkar imaninsa ne, shi yasa ya ce ni mumini ne insha Allah, to wannan bai halatta ba, dan imani ba a buƙatar shakka a ciki. Idan kuma abin da ya janyo ce insha Allah din tazkiya ce lin nafs, wato gudun tazkiyatun nafs ne, khawfut tazkiya, saboda jin tsoron ya tsarkake kansa, kar ya zamo ya ce ni mumini ne, ya zamo yayi tazkiya ko kuma yayi wani abu na jijji da kai. Domin shi mumini idan ya nuna jijji da kai game da wani ni'ima da Allah ya masa, to sai Allah ya barsa da kansa, sai Allah ya wakilta shi da kansa. To dan gudun wannan sai ya ce insha Allah, ko kuma yana jin tsoron irin faruwar haka sai ya ce insha Allah. To suka ce a nan faɗar insha Allah din wajibi ne, saboda gudun tazkiya ko kuma gudun kar ya zai ni mumini ne, ni musulmi ne, ni Ahlus sunna ne, kuma ya zama akwai wani ujub, jijji da kai a ciki, ko taskiya ko wani abu, to na wajibi ya ce insha Allah saboda gudun wannan. To wannan malamai da suke wannan tafsirin sai ka ga ra'ayinsu shine ra'ayin da zai fi kyau. Shi yasa sahabban Annabi Isa suka ce amanna billah washhad bi anna muslimun, ce mun yi imani da Allah kuma ka shaida cewa lalle mu musulmi ne. Suka shaidarwa annabin su Annabi Isa cewa su musulmi ne, suka shaidar musu akan musuluncin su da miƙa wuyan su gare shi, ko kuma miƙa wuyan su ga Allah.
Tare da cewa Annabi Isa mai shaida ne a kansu, sawa'un sun shaidar masa cewa ya shaida ko ba su faɗa ba, shi ɗin dai mai shaida ne a kansu. Mun fahimta? Domin annabawa masu shaida ne akan me? Akan mabiyansu. Allah ta'ala ya ce litakunu shuhada 'ala nasi wa yakunu rasulu alaikum shahida, domin ku zama masu shaida akan mutane, shi ko manzo ya zama mai shaida akan ku. Suratul Baqara aya ta 143. Da haka kowane manzo mai shaida ne akan al'ummarsa, mai shaida ne domin Allah ya aike shi ne zuwa gare su domin ya isar musu da saƙon Allah. Don haka cewar da suka yi ka shaida cewa mu mun miƙa wuya, to sun shaidar masa ne, amma ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, da shi mai shaida ne a kansu. Faɗarsu da suka ce washhad bi anna muslimun, ka shaida cewa lalle mu musulmi ne, sun faɗa ne min babi taukid, a babi na ƙarfafawa ko kuma babi na ilanin islam, don su shelanta musu, su shelanta masa musuluntarsu, don su bayyana masa, su shelanta masa musuluntarsu. Kamar da idan mutum ya musulunta zai zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shelanta masa musuluntarsa, ya faɗi kalmar shahada. To sai zama sun faɗa ne a irin wannan babin, ko kuma ya zamanto babi ne na taukidi. A nan sai mu samu cewa ashe akwai dalili akan cewa nasara mabiyan Annabi Isa musulmi ne, musulmi ne, domin duk wanda ya miƙa wuya ga wani annabi daga cikin annabawan Allah to ya zama musulmi. Amma wannan musulunci ne bi ma'anar am, da ma'anansa wadda take gamammiya. Ana ce musu musulmi da ma'anar am, amma kafin aiko manzan Allah su musulmi ne, domin su mabiya Annabi Isa ne. Amma bayan an aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk wanda ya ci gaba da wanzuwa akan addininsa daga cikin nasara mabiyan Annabi Isa, to ya zama kafiri. Bayan aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka shafe addinin su, an shafe nasu addini. To duk wanda ya ci gaba da zama akan addinin Annabi Isa, yana biya ga wannan addinin bayan aiko manzan Allah, to shi kafiri ne. Amma kafin aiko manzan Allah, wanda yake kan addinin Annabi Isa, yake kan shi daidai yanda yake ba tare da ya canza shi ba, to wannan yana daga cikin musulmi. Shi yasa suka ce washhad bi anna muslimun, kuma ka shaida cewa lalle mu musulmi ne. Sannan za mu fahimci cewa ashe su manzanni ba su san gaibu ba, manzanni ba su san gaibu ba. Sanin haka shi yasa hawariya suka shaidar wa Annabi Isa cewa ya shaida cewa su musulmi ne, saboda shi a gaibu bai sani ba, bai san gaibu ba, shi yasa suka shaidar masa. Wannan yana cewa ashe annabawa ba su san gaibu ba, kamar da bayani ya sha gudana, ya sha gabata akan wannan. Sai dafa idan sun faɗa ne ala sabilil iqrar zahiri, dan su tabbatar masa cewa su musulmin ne a zahiri, to wannan sai ya zama kamar da muka faɗa taukidi ne. Amma in sun faɗa dan su shaidar masa ya sani, to wannan ya nuna cewa ashe shi bai san gaibu ba. Annabawa kuma dama haka abin yake, ba su san gaibi mutlaqi ba, sai dai alghaibun nisbi, gaibi wanda Allah ya sanar da su, wannan suna sani. Amma gaibi a sake ba tare da wani ya sanar da su ba su su sani, to ba su san, wato ba su da ilimi na wannan gaibu. Abu ne da ya keɓanci Ubangiji, ilimi ne da ya keɓanci Ubangiji shi kaɗai, wato shine ilimi na gaibi. Da haka suka ce amanna billahi washhad bi anna muslimun, mun yi imani da Allah sannan ka shaida cewa wato ainihin mu musulmi ne. Sannan istisna'i wannan ya gabata. Suka ce washhad amanna billahi washhad bi anna muslimun, mun yi imani da Allah kuma ka shaida cewa tabbas lalle mu musulmi ne wanda muka mika wuya ga Allah subhanahu wataala. Da haka dai a taƙaice Allah subhanahu wataala a cikin ayar ya ce falamma ahassa Isa minhum al-kufr, falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah. A yayin da Annabi Isa ya hango kafirci daga gare su sai ya nemi taimako, ya ce man ansari ila Allah, wane ne zai taimake ni zuwa ga Allah? Qala al-hawariyuna, hawariwa suka ce nahnu ansarullah, mu ne mataimakan Allah, amanna billah, mun yi imani da Allah, washhad bi anna muslimun, kuma ka shaida cewa lalle mu musulmi ne wanda muka mika wuya ga Allah. Sai Allah ya ce mi rabbana amanna bima anzalta.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Allah ta'ala ya ce rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul wattaba'na ar-rasula Faktubna ma'a shahidin. Anan Allah ne yake hakaito ci gaba da bayaninsu bayan sun faɗi wannan maganan cewa amanna billahi washhad bi anna muslimun, sai kuma suka fuskanci Ubangiji suka ce rabbana amanna bima anzalta wattaba'ana rasul wattaba'ana rasula. Suka ce ya Ubangijinmu, mun yi imani da abin da ka saukar kuma mun bi manzon nan da ka aiko. Faɗin su rabbana a nan, wannan munada ne wanda aka share ya'un nida ɗinsa. Ana share ya'un nida ɗin rabbana saboda sabubba guda biyu. Na farko, yawan amfani da shi da ake yi, kasaratu istimali hadha al-ism al-karim fi du'a, saboda ana yawaita amfani da shi a wajen addu'a. Zama ko ba a sa ya ɗin ba, kana iya gane rabbana ana nufin ya rabbana. An gane, shi yasa yake zuwa mansub, rabbana ana nufin ya rabbana. Abu na biyu kuma, dan a samu albarkar farawa da sunan, kada ya zamo ya unnida ta gabaci sunan, sai zama rabbana da sunan Allah shine aka fara da shi, ba wata kalma da ta gabace shi ko wani harafi da ya gabace shi. To wannan dalilan guda biyu shi yake janyo a share ya unnida. Haka dai ma'ana anan ya rabbana, ya Ubangijinmu. Wannan cikon maganan su ne, suka ce rabbana amanna bima anzalta, ya Ubangijinmu, mun yi imani da abin da ka saukar, wanda shine Injila wadda Annabi Isa ya zo da ita, da kuma abin da ya gabaci ita Injila din, wanda shine littafin Attaura wanda aka saukar da ita ga Annabi Musa. Bal sun yi imani da abin da ya saukar wato akan dukkanin annabawa, ba wa'annan annabawan su kaɗai ba. Sai ya zama imanin su ne a ammu min zalik, ya game imani game da abin da Allah ya saukar na Injila da Attaura, ya ƙunshi abin da Allah ya saukar wa dukkanin sauran annabawa. Da haka zai ƙunshi imani da abin da Allah ya saukar wa annabawa baki ɗaya. A nan sai mu fahimci falalar wa'annan sahabbai na Annabi Isa alhawariyun. Saboda me? Saboda luju'insu zuwa ga Ubangiji, saboda me? Karkatuwansu da kuma dogaransu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da suka tabbatar wa Annabi Isa biyayyarsu a gare shi, cewa sun yi imani za su taimake shi, sun yi alkawari, kuma sun yi imani da Allah, kuma ya shaida cewa su sun miƙa wuya ga Allah, to kuma sai suka fuskanci Ubangiji suna masu dogara gare shi, dan sun san wannan alkawarin da suka ɗauka, to a karan kansu ba tare da taimakon Allah ba za su iya cikawa ba. Ko menene da mutum zai aikata, in dai ba tare ya samu taimakon Allah ba, ba zai iya aikata shi ba. Hatta shiriya da muke kai da Allah ya ɗora mu a kai, ganin damar Ubangiji ne, gaman katar ne na Ubangiji. Wa kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mu karan kanmu ba za mu shiryu ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Dan haka wannan abubuwan da suka faɗa, dole sun san sai sun nemi taimakon Allah kafin su iya aiwatar da shi. Wannan yana nuna falalarsu, sun san komi sai ka nemi taimakon Allah a ciki, shi yasa suka koma ga Allah suna addu'a. Sannan za mu fahimci muhimmancin tawassuli da rububiyya. Zaka ga magabata, annabawa da mabiyansu, duk in sun tashi za su yi addu'a, sukan yi tawassuli ne da rububiyya, sukan ce rabbana, domin amsa addu'a yana shiga ƙarƙashin rububiyya. Amsa addu'a, domin rububiyya shine wato halittawa da mallakar halitta da kuma sarrafa halittar. Yana daga cikin tasarrufi da Allah yake yi game da halittarsa, idan sun yi addu'a ya karɓa musu. Ashe amsa addu'ar Ubangiji yana daga cikin rububiyya, shi yasa yana daga cikin ma'anar rububiyya. Shi yasa wato magabata idan sun tashi za su roƙi Allah, sai su yi tawassuli da sunansa na Rabbu. Shi yasa wa'annan su ma suka ce rabbana, suka ce rabbana, suka yi tawassuli da wannan suna na Rabbu, saboda Allah subhanahu wata'ala ya amsa musu addu'a. Sannan za mu fahimci cewa wajibi ne imani ya kasance shamil ne li kulli ma anzalallah. Imanin kai zama ya ƙunshi duk abin da Allah ya saukar. Duk abin da Allah ya saukar, in dai Allah ne ya saukar da shi, to wajibi ne ka yi imani da shi. Idan ka ce ka yi imani da wani abu da Allah ya saukar, ba ka yi imani da wani ba, to wannan zai zama daga cikin afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Mutum zai zama ya kafircewa Allah da wannan. A nan kuma za mu lura da husnul ihtiraz daga wa'annan bayan Allah. Mutane ne masu taka tsantsan matuƙa, shi yasa suka ce amanna bima anzalta. Ba su ce amanna bit taurati ba, ba su ce amanna bil injili ba, sai ce amanna bima anzalta, saboda at-tauran a wannan lokacin an caccanza ta, shi yasa ba su ambaci at-taura ba, abin da ka saukar.
Da haka attauran ma da take hannunmu, abin da ka saukar nata to mun yi imani da shi, wanda ba kai ka saukar ba su suka canza shi, kaga ban da shi a ciki kenan. Kaga wannan ihtirazi ne daga gare su. Allah ta'ala ya ce sai suka ce rabbana amanna bima anzalta, suka ce ya Ubangijinmu, mun yi imani da abin da ka saukar. Suka ce wattaba'na rasula, kuma mun bi manzan nan. Al a nan ta ar-rasula, alif da lam ɗin nan da ta shiga, suka ce a nan ta zamo lil ahdi zihni ce, ana nufin manzan nan sananne Annabi Isa, shi suke nufi alaihi salam, domin la rasula li haula alqawm min bani Isra'ila illa Isa. Su wa'annan mutanen ba su da wani manzo daga bani Isra'ila sai shi Annabi Isa. Abin da ya tabbatar da cewa abin da ake nufi da, wato abin da ake nufi da ar-rasul a nan shine Annabi Isa, saboda wannan al din lil ahdi zihni ce, tana nuna wani manzo sananne ko manzan nan sananne a wajensu, wanda shine Annabi Isa. Kuma zai iya ta zamo al din lil ahdi dhikri ce, ta zo ne don ta tabbatar musu da ko ta tunatar da su manzan nan da aka ambata musu a baya. Ai ta baya an ce wa rasulan ila bani Isra'il, da wani manzo ko kuma ni manzo ne zuwa ga bani Isra'il. To sai aka dawo ana ce musu, to suka ce wattaba'anar rasula, sai zama lil ahadi dhikri ce, manzan nan ana tunatar da su wanda Allah subhanahu wataala ya aiko musu. Sannan kuma ta iya ta zamo abin da ake nufi da ar-rasul a nan aljins, ana nufin jinsin manzanni gaba ɗaya. Wattaba'ana ar-rasula ay wattaba'ana kulla man kana rasulan min indika, mun bi duk wani wanda ya zama manzo ne daga gare ka, to wannan manzon mun bi shi, mun yarda da shi, mun yi imani da shi. Sai zama wannan ikirarin su ne da cewa sun yi imani da dukkanin manzannin Allah subhanahu wata'ala. Da haka a wajibi ne akan kowace al'umma wadda ta zo daga baya su yi imani da dukkanin manzannin da suka gabata. Wannan wajibi ne. Mu alal misali, da yake mu ne al'umma ta ƙarshe, to wajibi ne akan mu mu yi imani da dukkanin manzannin da suka gabata. Shi yasa a Suratul Baqara Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Allah ta'ala ya ce manzon nan ya yi imani da abin da aka saukar zuwa gare shi daga ubangijinsa. Haka muminai su ma sun yi imani, kowanne ya yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa. Suka ce ba ma rabewa tsakanin ɗaya daga cikin manzanninsa, ma'ana a cikin asalin imani ba ma rabewa tsakanin ɗaya daga cikinsu fi asalin iman, a cikin asalin imani. Duk da muna iya rabewa tsakaninsu min jihatil ittiba, ta ɓangaren abin da ya shafi bi. Mu a matsayinmu na musulmi ba ma bin kowa sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa innana la nattabi'u illa Muhammadan, ba ma bin wani manzo sai Annabi Muhammad a yanzu, biyayya shari'a da kuma abin da shi manzon ya yi mana izini da wanda yake cikin shari'ar su aka shigo da shi cikin shari'ar mu, aka yi mana izini mu yi aiki da shi, to wannan kaɗai za mu yi aiki da shi. Amma ta ɓangaren abin da ya shafi imani, fa yajibul imanu bi jami'ihim, dole ne mu yi imani da dukkanin manzanni baki ɗaya, wannan wajibi ne. Da haka da suka ce wattaba'anar rasula, kuma mun bi manzan nan, wannan bisa ga hakika shine samaratul iman. Samara ta imani ita ce al-ittiba. Amfanin imani ya sa ka kai biyayya, shine amfanin imani. Imanin da bai sa ka biyayya ba bai da amfani. Amfanin imani ya sa ka yi biyayya ga manzan da aka aiko maka. Kuma a duk lokacin da mutum ya kasance aqwa imanan, imaninsa ya fi ƙarfi, kana ashadda tiba'an liman amana bihi, zai zamo ya fi tsananin biyayya ga manzan da ya imani da shi. A duk lokacin da imanin mutum ya yi karanci, to biyayyarsa ga annabinsa ne take yin karanci, haka ne. Sannan kuma yana inganta mu ce a duk lokacin da biyayyar mutum ta yi karanci game da annabinsa, to imaninsa ma yakan ragu, an gane? Ko kuma mu ce wannan alama ce da take nuna tawayar imaninsa, duk muna iya faɗar haka. Domin shi muminin gaskiya dole ya nemi isa zuwa ga wanda yake, wato wanda ya imani da shi. Muminin gaskiya dole ya nemi isa zuwa ga wanda ya imani da shi, wanda wannan shine zai hukunta masa ga ya dage, ya tsaya tsayin daka wajen aikata aikin da zai isar da shi zuwa ga wannan da ya imani da shi. Wannan dole ne. A nan sai mu fahimci cewa ashe shi imani dole a haɗa shi da biyayya. Biyayyar kuma ita ce aiki, aikin da annabin ya zo maka da shi ka bi ka aikata.
Shi yasa Alkur'ani yake haɗa tsakanin imani da aikin kirki a cikin ayoyi masu yawa, domin tsagwaron imani baya amfanarwa sai an haɗa shi da biyayya. Malamai suka ce biyayya matsayinta ɗaya da ruwan da za a shayar da itaciya da shi. Itaciyar da ka shuka, idan baka bata ruwa, mutuwa za ta yi. Haka imanin da ka sa shi a zuciyanka, idan baka aiki, baka biyayya ga annabi da Allah ya aiko, baka aiki da abubuwan da ya zo da shi, imanin naka mutuwa zai yi, rushewa zai yi, lalacewa zai yi. Da haka dole bayan an samu imani kuma sai an bi shi da aiki. Kamar yadda in ka shuka itaciya, dole sai ka bi ta da ruwa sannan ta miƙe, sannan ta rayu. To haka imani idan ka yi shi, dole sai ka bi shi da aiki sannan wannan imanin naka ya tabbata. Shi yasa a babin da'awa dole ne mai da'awa idan ya karantar da ɗalibai aƙida, ya kuma koyar da su aiki wanda zai raya wannan aƙidar, domin kada mutane su dogara da aƙida ita kaɗai ya zama ba sa yin aiki. Da yawa daga cikin Ahlus sunna shi ganin ke tunda baya shirka kuma baya biɗa, shi Ahlus sunna ne, sunna ne sak. To shi gane ke ko bai yi aiki ba, aƙidarsa za ta cece shi. To rashin aikin, aƙidar mutuwa za ta yi. Matukar baka aiki, to aƙidar a hankali kokewa za ta yi har ta mutu. Kamar itaciya ce ka shuka baka bata ruwa. Shi dole bayan ka samu aƙida, ka yi imani, ka samu aƙida, to kuma sai ka bi ta da aiki, ayyukan alkhairi, ayyukan alkhairi, abubuwa na wajibi ka bi bayansu da mustahabbi, haƙoƙin da suke kanka su sauke, ka sauke, tasirantuwa ko kuma wato ainihin tasirantuwa da kyawawan ɗabi'u da halaye, kyautata mu'amala da sauran abubuwa irin wannan. Shine abin da zai raye imanin, shine abin da zai raye imanin yayi ƙarfi. Sannan za mu fahimci cewa imani wajibi ne game da dukkanin manzannin da Allah ya aiko. Imani da su wajibi ne, amma ɓangaren abin da ya shafi bi, to biyayyar ka za ta keɓanta ne ga annabin da Allah ya aiko maka. Annabin da Allah ya aiko za ka yi masa biyayya, amma ɓangaren imani za ka yi imani da dukkanin manzannin da Allah ya aiko. Sannan za mu fahimci cewa idan akwai sifofi guda biyu, sifa guda ɗaya daga cikin biyun ta fi zama a khassu fiye da ɗayar game da aikin da kake so ka aikata ko kuma halin da ka samu kanka a ciki, to abin da ya fi dacewa ka yi riƙo da sifar da ta fi zama a khas. Annabawa sifofi guda biyu gare su, suna da sifa ta annabta, suna da sifa ta manzanci. Su kuma nan maganar da suke yi magana ce ta biyayya ga saƙon da Allah ya aiko annabawan da shi. Su yi amfani da kalmar ar-rasul ya fi su yi amfani da kalmar annabi. Shi suka ce wattaba'ana ar-rasula, ba su ce wattaba'ana annabiyya ba. An gane? Domin a ɓangaren abin da suke so su aikata na taimakawa da'awar da kuma abin da suke so su tabbatar na biyayyar su gare shi, to zai fi dacewa da kalmar rasulu wanda shi ne aka aiko don ya isar musu da saƙo. Domin annabi a wata arifin wasu malamai shi ne wanda aka aiko shi da saƙon da ba wajibi ya isar da shi zuwa ga kowa da kowa ba, kamar da muka sha bayani a baya. Shi yasa sai suka zaɓi kalmar ar-rasulu, su ce wata ba'anar rasul. Duk da wani zai iya maka hujja da hadisin Albara bin al-Azib, hadisin addu'a ko in ce zikirin kwanciyar bacci da annabi ya koya masa, da ya zo maimaitawa sai ce amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi rasulika allazi arsalta. Sai annabi ya gyara masa ya ce wa bi nabiyyika allazi arsalta, annabinka wanda ka aiko. To suka ce hikimar da ta sa annabi ya haɗa sifofin guda biyu a nan, suka ce na farko domin ya kasance ambaton annabta da aka yi a nan zai zama annabi ya tabbatar wa kansa annabtar da Allah ya bashi da dilalatul mutabaqa, dilala ta mutabaqa ba dilala ta ilzami ba. Domin faɗar ba Albara wa bi rasulika allazi arsalta, shi kansa yana nuni zuwa ga me? Annabtar manzon Allah. Domin kullu rasulin nabi, an gane, dukkanin manzo annabi ne. To amma wannan tabbatar da annabtar manzon Allah a nan za a tabbatar da ita ne bi dilalatul ilzam, da dilala ta ilzami. Ambata masa manzon ne zai lazumta kasancewarsa annabi. Amma idan aka ambaci sunan annabtar, sai zama annabtar ta tabbata ne bi dilalatul mutabaqa. Ita kuma dilalatul mutabaqa aqwa min dilalatul ilzam. Ina fatan fahimta. Dilala ta mutabaqa ta fi ƙarfi fiye dilala ta ilzami, fiye da dilala ta ilzami. Da haka dan annabi ya tabbatar wa kansa annabta da dilala ta mutabaqa, shi yasa aka nassanta ta, aka ce ka ce amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta, sai zama duka biyun an hada.
Duk da in ya ce wa bi rasulika allazi arsalta, annabtar ma tana fitowa a ciki, amma bi dilalatil ilzam, amma ambatanta da dilalatin mutabaqa yafi ƙarfi. Ina fatan fahimta. Suka ce kuma abu na biyu, saboda ya zamo an sifata annabi da wata sifar da ba wanda zai iya shigowa ciki, domin akwai mala'ika Jibril, shi ma rasulin ne. A lokacin da ya ce wa bi rasulika allazi arsalta, mala'ika Jibril zai iya shigowa dan shi ma rasul ne allazi arsalahu Allah. Amma idan aka ce wa bi nabiyyika, kaga Jibrilu ba annabi ba ne. Yana fata fahimta. Wa bi nabiyyika allazi arsalta, to Jibrilu ba zai shigo ba tunda shi ba annabi ba ne. Amma wa bi rasulika allazi arsalta, to mala'ika Jibril shi ma rasul ne wanda kuma Allah ya aiko. To wayannan dalilan shi yasa aka ke wato aka ambaci sifofin duka biyu, ci amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Ina fata an fahimci wannan. To wannan duka malamai suna ambato shi a ƙoƙarin su na wato ainihin tabbatar da, a ƙoƙarin su na tabbatar da mu'ujizoji da ijaz da abubuwa na fa'idodi wanda Alkur'ani yake karantarwa. Da haka suka ce amanna billahi, suka ce washhad bi anna muslimun, rabbana innana amanna bima anzalta wattaba'na rasula, suka ce faktubna ma'a shahidin, kuma mun bi manzan nan da ka aiko, da ka faktubna ma'a shahidin. Kalmar ash-shahidin, wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da ita a nan shine ummatu Muhammad. Don suka ce faktubna ma'a shahidin, ka rubuta mu tare da masu shaida. Da yawa daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da ita wato shine mai al'ummar annabi Muhammad. Faktubna ma'a shahidin, ce zama ma'a ɗin nan lil musahaba ce. Ma'a shahidin, ma'a ta zo ne lil musahaba. Ita kuma al musahaba a nan la taqtadi al mukhalata aw al muwafaqa fi zaman. A duk lokacin da aka ambaci kalmar musahaba, to ba dole ba ne sai wanda ka cakudu da su, ka dace da su, kuka yi zamani guda ɗaya, su ne za su zama abokananka. Ta iya musahaba ta zama tare da wasu mutane da suka gabace ka. Kalmar musahaba ta iya ta kasance tare da mutanen da suka gabace ka, amma a ƙarshe dai za ka cin musu ku kasance tare. Nan da suka ce faktubna ma'a shahidin, ka rubuta mu tare da waɗanda suka yi shaida. Ma'a, wannan ma'a ɗin lil musahaba ce. To ba dole ba ne sai wanda suka yi zamani da su su ne za su zama sahabbansu, abokanansu. Wanda ya gabace ka ma zai iya zama abokinka, zai iya zama sahabinka wanda za ku zauna tare da shi, domin za ka iske shi ku zauna tare. Ina fata an fahimta. Za ka iske shi ka zauna tare. In a aljanna yake, to za ka iske shi a aljanna. Ya mutu yana aljanna, to kana fatan Allah ya haɗa ka da shi a aljanna. To don haka kaga da suka ce faktubna ma'a shahidin, da wannan yana nuni zuwa ga cewa suna fatan Allah subhanahu wataala ya haɗa su da mutanen kirki waɗanda ko da ba su yi zamani da su ba, to suna Allah ya haɗa su da su, zauna tare da su. Ashahidin, kamar da na faɗa, na ce da yawa daga cikin malamai suka ce ana nufin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ake nufi, domin ash-shahada al-mutlaqa laysat illa lahum. Shahada mutlaqa ba ta zama sai ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sakakkiyar shahada, domin su ne ƙarshen al'ummomi, su ne shuhada ala jami'in rusul, masu bayar da shaida akan dukkanin manzanni, su ne masu bayar da shaida akan dukkanin al'ummomi. Masu bayar da shaida da suka zo kafin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna bayar da shaida, amma ba shuhada ba ne ga kowa da kowa. Su masu bayar da shaida ne akan mutanen da suka gabace su. Duk wanda ya zo zai bayar da shaida ne akan mutanen da suka gabace shi. Duk wanda ya zo zai bayar da shaida ne akan mutanen da suka gabace shi, amma ba zai bayar da shaida ba akan mutanen da za su biyo bayansa. An fahimta? Su kuma al'ummar manzan Allah ba wata al'umma da za ta biyo bayansu, su ne na ƙarshe. Da haka su ne suke da shahada mutlaka, su ne za su bayar da shaida akan kowa da kowa. Da haka suka ce su ake nufi a nan, kamar da Allah ya ce kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'alan nas. Kamar haka ne muka sanya ku ku zanto al'umma mafificiya domin ku zama masu shaida akan mutane. Sai zama ma'anansa waktubna ma ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ka rubuta mu tare da al'ummar manzan Allah. Wannan tafsirin, kasancewar su sahabban Annabi Isa sun gabaci sahabban manzan Allah, Ko mabiya Annabi Isa sun gabaci mabiya manzan Allah sallallahu a tarihi. Wannan baya rushe wannan tafsiri da muka yi. Don wani zai iya zuwa ya ce maka, to yaya zaka ce suna fatan Allah ya haɗa su da sahabban manzan Allah, alhali sun riga sahabban manzan Allah zuwa, ko in ce mabiya manzan Allah suna fatan Allah ya haɗa su da wato masu bayar da shaida wanda su ne al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali sun riga al'ummar manzan Allah zuwa, ya za su nemi a rubuta su tare da su? So malamai suka ce Annabi Isa ya ba su labarin zuwan wannan al'ummar. Kai tunaninka ai ya za a yi su sani, tunda al'ummar bata zo ba, balantana su santa. To sai a sanar da kai cewa ai Annabi Isa ya sanar da su cewa akwai al'umma ta ƙarshe da za ta zo, wadda ita ce mafificiyar al'umma. Ya yi musu bishara da zuwa Annabi Muhammad, wanda shine annabin ƙarshe, shine mafifici a cikin annabawa. Allah ta'ala yana cewa, yana ba mu labari game da Annabi Isa, yana cewa: ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Yana cewa ya ku bani Isra'ila, ni manzo ne zuwa gare ku mai gaskatawa game da abin da ya gabace ku na at-taura, kuma ina mai bushara da wani manzo da zai zo a bayana, sunansa Ahmad. Sunansa Ahmad, wanda suna ne daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suratul Safi aya ta 6. Sai zama suna da ilimi game da wannan al'umma ta hanyar bushara da shi Annabi Isa ya yi musu, ta hanyar bushara da suka same ta daga Annabi Isa. Wannan shine ra'ayin malaman farko, cewa wa katubna ma'a shahidin. Ash-shahidin a nan ana nufin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke fatan Allah ya haɗa su tare da su, tare da cewa sun riga su zuwa, amma Annabi Isa ya ba su labarin za su zo, shi yasa suke fatan Allah ya haɗa su da su. Mun fahimta? Ra'ayi na biyu na malamai suka ce a'a, abinda ake nufi da ash-shahidin shine allazina shahidu li rusulika bil haqqi, wanda suka yi wa manzanninka shaida da gaskiya, wanda suka yi wa manzanninka shaida da gaskiya suka gaskata su, wanda wannan zai ƙunshi al'ummar da ta gabata kuma zai ƙunshi al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan har Annabi Isa ya ba su labarin zuwan a lokacin da suka faɗi wannan, Annabi Isa ya riga ya ba su labari game da zuwan wannan al'umma, ya yi musu bishara game da zuwan Annabi Muhammad da wannan al'umma. To sai ya zama da suka ce faktubna ma shahidin, suna nufin Allah ya rubuta su, ya haɗa su tare da duk masu bayar da shaida cikin al'ummomin da suka gabata da wanda za su zo nan gaba. Wannan shine ra'ayi na biyu da malamai suka ambata, kuma shine ra'ayi wanda yake a ammu min al-qawl al-awwal, ya fi maganan farko gamewa, kuma wa aqallu ishkalan, kuma zai fi shi ƙarancin iskali da rikitarwa. Shi yasa ma malamai suka ce shine zai fi zama sahihi. Duk wanda yayi shaida ga manzanni da gaskiya, to shi suke fatan Allah ya haɗa su da shi, sawa'un al'ummomin da suka gabata ko kuma al'ummar manzan Allah da za ta biyo bayan su. Faktubna ma'a shahidin. A nan za mu fahimci kwaɗayin ko kuma wato kwaɗaitarwa game da mutum ya samu kansa tare da mutanen kirki. Kamar na a fakaice ana kwaɗaitar da kai ko yaushe ka riƙa ƙoƙarin zama tare da mutanen kirki, ka riƙa ƙoƙarin mu'amala da mutanen kirki, ka riƙa fatan Allah ya haɗa ka da mutanen kirki. Wannan abu ne da musulunci ya kwaɗaitar da mu shi a wurare da dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a hadisi, yana cewa misalin abokin zama na gari kamar misalin wanda yake ɗauke da turaren almiski ne. Hadisi ne Annabi ya ce masalul jalisi salih wal jalisi su ka hamilil miski wa nafikhil kir. Yace misalin abokin zama nagari da abokin zama wanda yake ba nagari ba, mutumin banza, to ka hamilil miski wa nafikhil kiri, kamar mutumin da yake ɗauke da turaren almiski ne da kuma wanda yake busa ziga-zigin wuta, yake hura ziga-zigi na wuta a makera. Yace fahamilul miski imma an yuhziyaka wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Wanda yake ɗauke da turaren almiski, ko dai ya dan maka kai ma ka sha kanshi, ko kuma ka saya daga gare shi, ko kuma ko ba komai dai ka sha kanshi, ko baka saya ba ko bai dan maka ba dai ka sha kanshi, saboda kana kusa da shi. Shi turaren almiski baya koyuwa. Duk wato shi turaren almiski duk yadda za a ɓoye shi, to sai an ji ƙanshinsa.
Sai an ji ƙanshinsa. Ko mutum ya ƙoƙarin ya sa cikin abubuwa ya lulluɓe, ya suturce shi, ya ɓaɓɓoye, to in dai har ya gitta ta kusa da ku, za ku ji ƙanshinsa. Shi yasa wani mai hikima yake cewa: fadlu zil ilmi wa in akhfahu kal miski yustar, summa la yamna'u dhalika ra'ihatuhu an tafuha. Yake cewa falalar malami, ko da an yi ƙoƙarin ɓoye shi, ko da ya yi ƙoƙarin ɓoye falalar shi da kansa, yana ta ƙoƙarin ɓaɓɓoyewa kar a gano falalar, ko kuma wasu sun yi ƙoƙarin ɓoye shi, malami ne amma ba a san a san malami ne, an daddanne, an ɓaɓɓoye don kada a san malami ne, ana ta kushewa, ana ta zagi, ana ta zargi, ana ta ɓannatawa, ana ta faɗar munanan abubuwa a kai da jifansa da abubuwan da za a hana shi mutane su fahimci cewa lalle malami ne, ko kuma shi ya yi ƙoƙarin ɓoye kansa. Ya ce to kalmiski, kamar turaren almiski ne da za a suturce shi, a sa shi a cikin leda ko tsumma a ɗaure, a sa a cikin adaka a rufe, a ɓalle, amma wannan baya hana a ji ƙanshinsa, baya hana a ji ƙanshinsa in dai malamin ne da gaske. Duk yanda ya ƙoƙarin ɓoye ilimin sa ya bayyana, duk wanda wasu suke ƙoƙarin daddanne shi su ɓoye shi sai ya bayyana, dan kamar turaren almiski ne. Da haka ashe ko ba komai dai in kana kusa da shi zaka sha ƙanshi. Yace wa nafikhul kir, shi kuma mai busa ziga zigin wuta, imma an yuhriqa thiyabaka wa imma an tajida minhu rihan khabisa, ko dai ya kona maka suturan jikinka, dan wannan wutan za ta yi tartsatsi ta kona maka shaddar ka mai tsada, ko kuma alal akalla ka sha iska wanda yake mai ƙari, ka sha iska mai wari, ƙarin wuta da abin nan ɗinta, ƙarin gawayi da wuta da ƙarfe da wane ne, ka sha wari. To wannan ba wai ana nuna cewa wanda yake hura ziga zigin wuta ba mutumin kirki ba ne, kar ka fahimci haka kenan makera mutanen banza, ba haka ake nufi ba. A wannan misali ne Annabi sallallahu ya bayar game da wannan da wannan, mu'amalarka da wannan da mu'amalarka da wannan. Ba ana nufin shi mai sana'ar ba in yayi sana'ar ya aikata aikin banza ko kuma yayi wani abin da zai zama laifi. To a nan babban abin da ake so mu fahimta a nan shine ya dace ga mutum a duk inda yake, waɗanda zai yi mu'amala da su, ya zauna da su, ya haɗa majalisi da su, zama abokanansa, abokanan mu'amalarsa mutanen kirki ne. Ya zaɓi wanda suka fi zama aslah, wanda suka fi zama mutanen kirki nagari, ya yi mu'amala da su. Mu'amalansa da su za su yi masa tasiri akan shi ma ya gyaru ya zama mutumin kirki. Duk wanda ya sa kansa mu'amala da mutanen banza, mutanen banza, makiya Allah, banda ba sa bin Allah, duniya kawai suka sa a gaba, lahira bata dame su ba, to komai imaninsa a hankali a hankali imanin nashi zai riƙa jin yana rauni har ya zo ya lalace. Shi yasa Bahaushe ya yi gaskiya a yanda yake cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne, zama da maɗaukin kanwa shi ke sa farin kai. Don haka wa'innan sahabbai na Annabi Isa suke addu'a Allah ya haɗa su da mutanen kirki. To kai ma haka ake so ka kasance, kullum ka riƙa yin addu'a Allah ya haɗa ka tare da mutanen kirki, haɗa ka zama da su, ya haɗa ka da su a aljanna, kamar da hawariyawa suka yi. Su idan muka lura sun bayyana kaskantar da kansu ga Allah, sadaru dara'atuhum ila Allah. A karan farko da suka tabbatar da mubaya'arsu da mutaba'arsu ga Annabi Isa, abu na farko da suka yi sai suka miƙa dara'arsu, kaskantar da kansu zuwa ga Allah. Suka kaskantar da kai ga Allah bil i'tirafi al-kamil bi rububiyyatihi, suka yi cikakken i'tirafi game da rububiyar Ubangiji. Suka ce rabbana, sun yadda Allah shine ubangijinsu, shine majibincin al'amuransu, shine mai gudanar da al'amuransu. Shi yasa suka kaskantar da kai, suka koma suna addu'a, suna tabbatarwa Allah rububiyya. Sannan suka shelanta imaninsu, wa a'lanu imanahum bihi, suka shelanta imaninsu game da Annabi Isa. Suka ce me? Wato suka shelanta imaninsu ga Annabi Isa da abin da aka saukarwa shi Annabi Isa. Suka ce amanna bima anzalta, haka ne, amanna bima anzalta, mun yi imani da abin da ka saukar, ma'ana ka saukar wa Annabi Isa, to mun yi imani da shi annabin, kuma mun yi imani da abin da ka saukar masa. Dan in ba su yi imani da annabin ba, to ba za su yi imani da abin da aka saukar masa ba. Bayan da za yanzu ka ce ka yi imani da Qur'ani amma baka yi imani da manzon Allah ba, ba zai yi ba. Da haka imanin su game da abin da aka saukar wa Annabi Isa yana tabbatar da imanin su game da Annabi Isa.
Kuma gashi can a baya kuma sun tabbatar da cewa su mabiya ne a gare shi. Sannan bayan wannan suka tabbatar da biyayyar su ga shi Annabi Isa, cewa sun bi shi kuma za su yi riko da sunnarsa. Shi suka ce wattaba'anar rasula, ko mun bi manzan nan da ka aiko. Suka tabbatar da cewa sun bi shi kuma za su yi aiki da sunnarsa. Sannan kuma sai suka nemi Allah subhanahu wataala ya sanya su tare da mutanen kirki wanda shi Allah ya yadda da su. Suka ce faktubna ma'a shahidi, sannan ya Allah ka rubuta mu tare da masu shaida, ka rubuta mu tare da masu bayar da shaida, wato shaida ga sauran al'ummomi a ranar gobe alkiyama. Al'ummar manzo Allah sun shigo ciki, sauran al'ummomi masu bayar da shaida akan al'ummomin da suka gabata su ma sun shigo ciki. Wannan yana nuni zuwa ga cewa wa'annan sahabbai na Annabi Isa sun kai makura wajen nuna ladabi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wannan yana nuna cewa sun kai koli a martaba ta imani, sun kai kololuwar martaba ta imani. Shi yasa wato suka tabbatar wa kansu wa'annan abubuwa, suka yi i'tirafi, suka koma ga Allah, suka yi imani da abin da ya saukar, suka yi wa manzansa biyayya, kuma suka nemi Allah ya haɗa su tare da mutanen kirki a cikin aljanna. Zaka mu ma muna fatan Allah ya haɗa mu tare da mutanen kirki a cikin aljanna. A taƙaice suka ce a rabbana amanna bima anzalta, ya Ubangiji mun yi imani da abin da ka saukar, wattaba'na rasula, kuma mun yi biyayya ga manzon nan, faktubna ma'a shahidin, da aka ka rubuta mu tare da masu shaida. Sai ce wa makaru wa makar Allah.
ومكروا مكر الله والله
Wa makaru wa makar Allah.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Allah ta'ala ya ce wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Wa makaru wa makar Allah, nan ana magana akan su waɗanda suka kafirce wa shi Annabi Isa, wanda suka kafirce masa. Bayan an gama bayani akan wanda suka yi imani da shi, to yanzu nan kuma sai Allah subhanahu wataala ya zo da bayani akan waɗanda suka kafirce masa, cewa su wanda suka kafirce masa ɗin bayan sun kafirce, to kuma ba su tsaya akan kafircewar kaɗai ba. Bayan sun kafirce ba su tsaya akan kafircewar ba, sun kafircewa Annabi Isa, amma kuma sai suka kuma ƙoƙarin ƙulla masa makirci, suka yi yunƙurin kashe shi, suka yi yunƙurin raba shi da duniyar gaba ɗaya. Amma Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa, cikin ƙuduransa ya tsamar da shi, kamar da ya ce wa makar Allah, su ma Allah ya mayar musu da makircin su ga kansu. Ya ce wallahu khairul makirin, shi kuma Allah shine fiyayyen duk wasu masu ƙulla makirci. Ya aka yi suka ƙulla makirci? Wani irin makirci ne suka ƙulla? Kuma da suka ƙulla makircin, wani martani Allah ya mayar musu? Ta wace hanya Allah ya mayar da makircin ga kansu? Wannan shine abin da za mu tashi a kansa idan mun zo karatu mai zuwa insha Allah. Da haka a nan za mu tsaya, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.